A labaran namu na ƙasa Najeriya, za ku ga yadda fadar sarkin musulmi ta ayyana gobe Lahadi a matsayin ɗaya ga sabuwar shekarar musulunci ta 1446. Da kuwa gwamnatin Najeriya ta ce za ta maka jaridar Daily Trust a gaban kotu. Ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta shawarci al'umma akan su kula da 'yan damfarar da suke amfani da sunan tallafin Tinubu suna cutar su. An ɗaura auren marayu 105 a jihar Zamfara. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran ƙasa Najeriya. Daga nan tashar ta Gasau TV mai yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube, wanda kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla. Yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Fadar Sarkin Musulmi ta ayyana gobe Lahadi a matsayin ranar 1 ga watan Almuharram na shekarar 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikin wata sanarwa da fadar ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin ganin watan Farfesa Sambawali Junaido, ta ce Sarkin Musulmi kuma shugaban majalisar koli ta harkokin addinin Musulunci a Najeriya ya ce yau Asabar ta kasance 30 ga watan Zulhijja. Kuma dai sarkin ya sanar da gobe Lahadi a matsayin ranar 1 ga sabuwar shekarar musulunci ne a sakamakon rashin ganin jinjirin watan ajiya Juma'a a dukkan sassan Najeriya. Sanarwar ta buƙaci musulmin ƙasar su dage da yi wa Najeriya addu'ar Allah ya kawo ƙarshen matsalolin da suke damunta, har ma ta yi fatan Allah ya haɗa mu da dukkan alkhairan da ke cikin sabuwar shekarar da kuma kare musulmi daga dukkan abubuwan ƙi. Amin. Akan batun sabuwar shekarar musuluncin da yi, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta ayyana jibi Litinin a matsayin ranar hutu albarkacin sabuwar shekarar ta 1446. Kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano Baba Halilu Ɗantiye ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce gwamnatin za ta ci gaba da samar da managartan tsare-tsare domin tallafawa al'umma ta yadda za su dogara da kansu. Haka kuma sanarwar ta hora al'ummar jihar su yi amfani da ranar hutun wajen yin addu'o'in samun zaman lafiya a jihar da ma neman sauƙin rayuwar kuncin da ake ciki. A ƙarshe gwamnatin ta yi fatan al'umma za su ci gaba da yi wa jihar addu'a ta samun nasarori da mahaɓakar tattalin arziki. Ƙungiyar masu ƙanana da matsakaitun masana'antu ta Najeriya, wato Nigerian Association of Small Scale Industrialists, NASI, ta shawarci al'umma su yi hattara da 'yan damfarar da suke amfani da sunan tallafin Tinubu suke cutar al'umma. Ma'ajin ƙungiyar na ƙasa Dr. Abubakar Tanko Bala ne ya ba da shawara a yayin zantawarsa da jaridar GTR Hausa, inda ce sun ba da shawarar ne biyu bayan ƙorafe-ƙorafen da suke karɓa daga sassan ƙasar akan yadda ake damfarar mutane da sunan tallafin na Tinubu. Bala, wanda yana cikin shugabannin kwamitin kuɗi na kwamitin ba da tallafin Tinubun, ya ce hanyoyin da suka samu rahoton ana amfani da su wajen damfarar mutanen sun haɗar da amfani da POS ta hanyar tura saƙon karta kwana ta kan layukan wayar mutane masu karɓar BVN kuma masu amfani da shafukan intanet. Kuma dai ga ƙarin hasken da yi wa tashar ta GTR Hausa.
Zan tsokaci akan kiraye-kiraye jama'a suke da korafi da ake ta akan wayansu scammers da suka shigo gari suke tura mutane message cewa sun cancanta su karɓi wannan kuɗi na naira 50,000 na tallafin Najeriya da ake bayarwa na grant, ko kuma wani tallafi na gwamnati da take ake tura su tura karɓi BVN ɗinka su tura ta online ko wani abu, ko kuma mutane su je POS a damfare su. Mun samu wannan ƙorafe-ƙorafe da yawa. To ina ƙara kira ga al'umma ƙasar nan, duk wata sanarwa da za ku ji ko kuma irin wannan scammers da suke turo message ko ta platform na online, to gaskiya ku ƙaurace musu wannan, ƙaurace wa shiga wannan, ko kuma masu zuwa je POS su ce ka samu wannan kuɗin sai amfani da POS damfare ka. To jama'a a yi hattara. A matsayin mu na masu ruwa da tsaki a wannan harkar, muna kira ga jama'a a hattara saboda yanayi na 'yan damfara da suka shigo cikin al'umma, da fatan za a kiyaye. Shi sa muke ƙara kira, duk wani sanarwa da za ta biyo ta ba da wannan tallafi, to in ba a ƙarƙashin gwamnati aka sako ta ba ko ƙarƙashin ita NASI, ofisoshin NASI suna nan a jihohi 36 har da Abuja 37, da kuma hukumomi na gwamnatin tarayya a Maidan da ma'aikatar ciniki da masana'antu na jihohi da ake amfani da su wajen ba da wannan tallafi. Jama'a, in dai ba wannan aka ji ba sun kirawo za su karɓi abinka, to a hattara, 'yan damfara ne.
A ƙarshe ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin shugabanta na ƙasa Chief Dr. Solomon Daniel Bamfa ta yi fatan al'umma za su yi amfani da shawarar domin gudun faɗawa kuma irin waɗancan ɓata gari. Amma masu kallon mu, kada dai ku shafa, labaran ƙasa Najeriya na zuwa muku ne Daga nan tashar ta Gasau TV mai yaɗa shirye-shiryen ta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Gwamnatin Najeriya ta ayyana ƙudurinta na maka jaridar Daily Trust a gaban kotu. Gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne biyo bayan abin da ta kira yaɗa kalaman neman tayar da rikici da karya aikin jarida. Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ya ce gwamnatin tana sanar da yadda a cikin 'yan watannin baya jaridar Daily Trust ke yaɗa labaran da ke neman goga gwamnati kashin kaji. Da ke magana a wajen taron manema labarai a yau Asabar, ministan yaɗa labaran ya kafa hujja da labaran da jaridar Daily Trust ta wallafa a game da juyin mulkin Nijar, da wanda ya ce jaridar ta rubuta kan shirin sauya sunan titin Murtala Muhammad da ke Abuja zuwa Wole Soyinka, da kuma na baya-bayan nan game da sanya hannu akan yarjejeniyar da ta shafi amincewa da auren jinsi. Ya yi bayanin cewa a dukkan labaran gwamnati ta gano yadda jaridar ta bayar da rahoto ba tare da gabatar da hujjoji ko shaidun zargin da ta yi ba, lamarin da kuma gwamnati ke kallo a matsayin wani yunkuri na wallafa ƙarya domin tunzura jama'a. Ya ce ba mu taɓa tunanin Daily Trust da mutanen da ke da ita za su kai wannan mataki ba wajen neman tayar da rikici a ƙasar nan ta hanyar zargin cewa gwamnati ta sanya hannu akan yarjejeniyar tallata auren jinsi. Wannan tsabar zalunci ne saboda babu wannan tanadi a cikin yarjejeniyar. Ministan ya koka da yadda wannan labari ya janyo huɗuba mai zafi daga wasu malaman addini da kuma jefa jama'a cikin halin ɗarɗar, wanda kuma ya ce jaridar ce ta janyo. Saboda haka ministan ya ce gwamnatin tarayya za ta bi dukkan hanyoyin da doka ta amince da su domin neman haƙƙinta a gaban kotu. A jihar Zamfara kuwa, an ɗaura auren wasu 'yan mata marayu fiye da 100 a garin Bungudu da ke jihar. Dukkan 'yan matan dai waɗanda suka rasa iyayensu ne sakamakon har-haren da 'yan bindiga ke kaiwa ƙauyuka a jihar. Ɗan majalisar wakilan yankin Honorable Abdulmalik Zubairu Bungudu, wanda ya ɗauki nauyin ɗawainiyar auren, ya shaida BBC cewa tuni ya tanadi kayan ɗaki da jari da aka raba wa amaran a lokacin bikin. An dai raba wa amaran kayan ɗaki da suka ƙunshi gado da katifa da kujeru da sauran kayayyakin ɗaki. A lokacin bikin kowace amarya za mu ba ta ₦100,000, yayin da kowane ango za mu ba shi ₦50,000 a matsayin tallafi. Honorable Bungudu ya ce an bi matakai kafin zaɓo marayan, inda aka ware wa kowace mazaɓar marayu biyar da za su amfana da tsarin. Mu ƙarƙare labaran namu da yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan Najeriya miliyan 82 za su fuskanci yunwa nan da shekarar 2030. Kuma majalisar ta kira gwamnatin ƙasar ta magance matsalar sauyin yanayi da matsalar ƙwari da sauran abubuwan da suke wa harkar noma barazana. Hukumar Abinci da Aikin Gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce alƙalma daga binciken shekara-shekara na abinci sun nuna cewa nan da shekaru masu zuwa lamura za su ta'azzara a ƙasar. Hasashen Majalisar Ɗinkin Duniyar dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsalar tsadar abinci, lamarin da tilastawa gidaje da dama haƙura da sayan abinci da suka saba ci. A cikin rahoton ta na baya-bayan nan, hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta ce farashin abinci a ƙasar ya ƙaru zuwa kashi 40.66 a watan Mayu, matakin da aka jima ba a ga irinsa ba. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga muhimman kanin labaran da kuka riga kuka kalla. A labaran namu kun ga yadda mai alfarma sarkin musulmi ya ayyana gobe Lahadi a matsayin ranar 1 ga watan sabuwar shekarar musulunci. Da kuwa gwamnatin Najeriya ta ce za ta maka jaridar Daily Trust a gaban kotu. Ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta shawarci al'umma akan su kula da 'yan damfarar da suke amfani da sunan tallafin Tinubu suna cutar su. An ɗaura auren marayu 105 a jihar Zamfara. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto da ke cewa mu kwana lafiya.